Wata gagarumar zanga-zanga ta ɓarke a biranen Isra'ila na masu neman gwamnati ta dawo da ƙasar 'yan ƙasar da ke hannun Hamas. A Najeriya, masana tattalin arziki na ɗaga ayar tambaya dangane da wasu yarjejeniyoyi da shugaba Tinubu yake cewa ya cimma a ziyarar da ya kai China.
Abinda ita tattaunawa bata hidda ba, bata hidda me aka cimmawa ba a cikin yarjejeniya. So kaga da ni da kai da duk wanda ke sauraron mu ba zai tantance ba shin an yi nasara ko ba a yi nasara ba.
Za kuma a ji yadda wasu jami'an tsaro da ke kula da kan iyakokin Najeriya ke korafin rashin biyan su hakkokinsu kusan shekara 2.5 yanzu.
Yau muna wata 30 ba kuɗi. Shi yasa wasu gurɓataccen ma'aikata za a same sun shiga hannu tsubu-tsubu cikin rashin tsaro saboda rashin biyan hakukansu. In aka yi albashin ma bashi ya muna yawa saboda ba allowance, albashin baya da kyau.
Akwai kuma filin taɓa kiɗi taɓa karatu, amma sai na fara karanto cikakkun labaran duniya. Sunana Umaima Sani Abdulmumin. Gwamnatin Venezuela ta ce ɗan takarar jam'iyyar adawa Edmundo Gonzalez da ya kalubalanci shugaba Maduro a zaɓen watan Yuli ya bar ƙasar.
In a post on Instagram, Venezuela's vice president
Wakilin BBC ya ce akwai a wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na Instagram, mataimakin shugaban ƙasa Delcy Rodriguez ya ce Mr. Gonzalez ya ɓuya a ofishin jakadancin Sifaniya da ke Caracas, inda ya samu mafaka daga bisani kuma ya bar ƙasar zuwa Sifaniya. A ranar Alhamis, jagoran 'yan adawa Maria Corina Machado ta buƙaci ƙasashen duniya su amince da Mr. Gonzalez a matsayin wanda ya lashe zaɓen ƙasar. Wata gagarumar zanga-zanga ta ɓarke a biranen Isra'ila na neman gwamnati ta dawo da 'yan ƙasar da ke hannun Hamas. Masu shirya zanga-zangar sun ce kusan mutane 500,000 ne suka fantsama kan tituna a Tel Aviv. Galibinsu sun dabaibaye ginin ma'aikatar tsaro. Sannan ana gudanar da makamanciyar wannan zanga-zanga akai-akai a biranen Kudus da Haifa.
It's been enough 11 months exactly today.
Ɗaya daga cikin masu boran kenan ke shaida cewa wata 11 yanzu da mutane ke mutuwa, don haka mun gaji. Kusan a kullum ake irin wannan gangamin tun bayan gano gawakin 'yan Isra'ila shida a Gaza kwanaki 8 da suka gabata. Masu boran na son Prime Minister Netanyahu ya daidaita sako sauran 'yan ƙasar da ake garkuwa da su. 'Yan sanda a jihar Kentucky ta Amurka na farautar wani ɗan bindiga bayan harbe mutane da dama a wani babban titi da ya haɗa jihohi biyu. Kusan mutane shida aka jikata a harin, sai dai kamar yadda 'yan sandan suka tabbatar babu asarar rai. Magajin birnin London da ke kusa da inda aka kai harin ya buƙaci mutane su rufe ƙofofinsu yayin da ake farautar ɗan bindigan.
I have seen a lot of people mad, a lot of people.
Wata 'yar jarida a yankin Madison Nat kenan ke bayyana yanayi na takaici da kuma fargaba da mutane suka shiga. 'Yan sanda na zargin wani mutum mai shekara 31, amma dai sun gagar gano inda ya shige. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Ƙungiyar Hezbollah ta Lebanon ta ce ta harba makaman roka cikin arewacin Isra'ila a matsayin martani kan harin Isra'ilar na ranar Asabar. Ƙungiyar da ke samun goyon baya daga Iran ta ce makamanta sun fada a garin Kiryat Shmona da ke Isra'ila. Jami'ai na cewa makaman roka biyar aka harba, sai dai babu wanda aka bada rahoton ya jikata ko rasa rayuka. Amma kafin wannan lokaci ma'aikatar lafiyar Lebanon ta bada rahoton cewa an kashe jami'an agajin gaggawa uku da kuma jikata wasu biyu a harin da Isra'ila ta kai musu da kuramen jirage. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken zai je London ranar Litinin a wata ziyarar kwanaki 2. Zai gana da takwaransa na Birtaniya David Lammy da wasu manyan jami'ai domin sake gabatar da ƙudurin Washington kan sake inganta alaƙa ta musamman tsakanin ƙasashen biyu. Halin da ake ciki a Gabas ta Tsakiya da kuma goyon bayan Ukraine na cikin manyan batutuwan da za a tattauna. Mr. Blinken na kuma fatan haɗuwa da Prime Minister Sir Keir Starmer, wanda shi ma ke sa ran kai ziyara Washington a ranar Juma'a. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Kamar yadda muka gabatar cikin labaran duniya, gwamnatin Venezuela ta ce ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar adawa Edmundo Gonzalez ya bar ƙasar inda yake neman mafaka a Sifaniya. Mr. Gonzalez ya kasance a ɓoye, sannan kuma an aike masa da takardar sammaci bayan da suka nuna rashin amincewa da sakamakon zaɓen shugaban ƙasar da aka yi a watan Yuli, inda aka ayyana Nicolas Maduro a matsayin wanda ya yi nasara. Ga ƙarin bayani a cikin rahoton Aisha Sharif Baffa.
A cewar mataimakiyar shugaban ƙasar Venezuela, Delcy Rodriguez, ta bayyana a shafinta na sada zumunta cewa Bayan ɓoyewar da ya yi a ofishin jakadancin Spaniya da ke Caracas a kwanaki kalilan ɗin da suka wuce. A yanzu Mr. Gonzalez ya buƙaci gwamnatin Spaniya ta bashi mafakar siyasa. Ta ƙara da cewa gwamnatin su ta amince da ficewarsa daga ƙasar ba tare da wata mishkila ba. Lamarin da ya sa ya fice kenan salin alin. Ministan harkokin wajen Spaniya Jose Manuel Alvarez ya ce Mr. Gonzalez ya bar ƙasarsa ne don raɗin kansa a cikin wani ƙaramin jirgin sojin Spaniya. Ya ce gwamnatin ƙasarsu na bawa duk 'yan Venezuela duk wata dama da ta dace. Venezuela ta kasance cikin rikicin siyasa tun bayan da aka ayyana shugaba Nicolas Maduro a matsayin wanda ya lashe zaɓen ranar 28 ga watan Yulin da ya wuce. 'Yan adawa dai sun ce suna da shaidar da ke nuna cewa Mr. Gonzalez ne ya samu nasara a zaɓen, inda har suka sanya sakamakon zaɓen a intanet. Ƙasashe da dama, ciki har da Amurka da Ƙungiyar Tarayyar Turai da kuma wasu ƙasashen yankin Latin Amurka ne suka ki amincewa da sakamakon zaɓen Mr. Maduro saboda gwamnatin ƙasar ta gaza fitar da ainihin bayanai akan yadda aka gudanar da zaɓen. Kafin barinsa ƙasarsa, Mr. Gonzalez ya kasance a ɓoye tsawon wata guda, inda ya yi watsi da takardar sammaci har uku da aka aike masa. Rikicin da ya biyo bayan zaɓen ƙasar da aka yi ya yi sanadin mutuwar mutum 27 tare kuma da raunata wasu 192, yayin da gwamnatin ƙasar kuma ta ce ta kama wasu mutum 2,400.
Rahoton Aisha Sharif Baffa kenan. Ta shugaba Bola Ahmed Tinubu ya bayyana ziyarar baya-bayanan da ya kai ƙasar Sin, wato China, da cewa ta kasance kyakkyawa kuma mai cike da nasara. Domin ya gana da shugaban ƙasar ta Sin Xi Jinping, inda suka tattauna batutuwan da za su ƙara danƙon dangantakar ƙasashen biyu da samar da ingantaccen haɗin gwiwa ta fuskar kasuwanci da sauran harkokin ci gaban ƙasa. To koya masana tattalin arziki ke kallon wannan ziyara da kuma yadda ake sa ran za ta amfani Najeriya? Dr. Murtala Abdullahi Kwara malami ne a tsangar nazarin tattalin arziki ta Jami'ar Umaru Musa 'Yar Aduwa da ke Katsina, yana ganin an yi garaje idan har aka kwatanta ziyarar da shugaban na Najeriya ya kai ƙasar ta Sin da cewa wata nasara ce.
Shi wannan kwatanta ta da cewa nasara ce, ai an yi wuri, kuma ba wani abu ne wanda ya kamata a ce shi da kanshi ya kwatanta abin a matsayin nasara ba. Kamata ya mu gani a ƙasa me aka tattauna, menene za a yi, sannan mu ga abubuwan sun fara kankama, sannan ne mu gane cewa eh, wannan tattaunawar da suka yi ta haifar da wani ɗa mai ido ko kuma akasin haka. Amma dan mai magana da yawun shi ya hito ya ce wannan tattaunawa ai an yi nasara, ai kaga wani abu ne na ƙashin kai, kamar kayi kiɗi ne kuma kayi rawa da kanka.
To amma ya kaga ita ziyarar da kuma abin da kila aka je tattaunawa kansu?
Ito, idan ka lura da yadda abin yake, shi abin da aka je tattaunawa kan shi abubuwa ne guda biyar kuma muhimmai in ka duba da halin da ƙasar nan take ciki. Misali, an je tattaunawa ne akan yadda za a yi a samar da abubuwan more rayuwa, wato kan infrastructure, sannan kuma an je tattaunawa ne akan harkoki na kuɗi, watakan yadda za a riƙa gudanar da harkokin kuɗi ta hanyar sauƙi tsakanin Najeriya da China da sauran wasu ƙasashe. Sannan kuma an je a tattauna kan kasuwanci, sannan kuma an je a tattauna kan shi tattalin arzikin, yadda za a ce ƙasashen biyu sun cakuɗe sun samu wata natija ta tattalin arziki. Sannan kuma babban makasudin tattaunawa abun na biyar shine sun tattauna akan yadda za a haɓaka harkar ma'adanai a tsakanin wa'annan ƙasashen. So kaga duk wanda ka ɗauka yana da mahimmanci ƙwarar gaske a yanda halin da Najeriya take ciki a yanzu na matsin tattalin arziki. To kuma abinda ita tattaunawa bata hidda ba, bata hidda me aka cimmawa ba a cikin yarjejeniya. So kaga da ni da kai da duk wanda ke sauraron mu ba zai tantance ba shin an yi nasara ko ba a yi nasara ba. Saboda duka ƙasashen nan suna da yanda za su ribaci al'amarin idan an yi shi bisa natija. Amma idan ba a yi abun bisa yanda ya kamata ba, kaga wata ƙasa za ta sha wahala ko kuma daga ƙarshe ma abun ya zo ya lalace, saboda ire-iren waɗannan tattaunawai an sha yin su. In ka tuna a lokacin Buhari, lokacin da aka je aka yi magana kuɗi, aka ce Najeriya za ta riƙa sayan kuɗin ƙasar China kai tsaye. Amma har yanzu kaga ana ta murna abin, amma har yanzu bai haifa ɗa mai ido ba. So ba mu fatan abin shi ma ya zama irin wancan.
To amma duk da haka, Dakta, baka ganin kila wannan karan a samu sauyi har hannun hagu ya cuɗi na dama, na dama ya cuɗi na hagu?
Eh, za mu so a samu sauyin, kuma duk wanda ke zanne a ƙasar nan a cikin halin da ake ciki zai so a yi haka. So amma sanin yadda ƙasar take ne da mahukuntanta. Tabbas idan aka zai aka zanna aka yi magana ta hankali da ilimi.
Aka zanna aka dibi abubuwan da suke ƙasashen guda biyu duk za su amfana a alaƙar su ta wannan ababuwan guda biyar da za su zartas. So amma so da yawa a Najeriya an sha yin irin wannan abin, daga ƙarshe ya zo ya zama shirme. Shi ne abin tsoron, amma muna fatan Allah ya sa wannan lokacin a samu abin da zai taimaki talaka da ɗan Najeriya baki guda.
To ya kake ganin za a cimma hakan?
Su mahukunta, wata kan 'yan siyasa, su zama suna da wani abu da ake cewa political will na gaskiya, ƙuduri mai kyau na siyasa na gaskiya da suke son su taimaki al'umma su da shi. Idan suka yi haka, so kaga duk abin da za su yi, za su je su shiga yarjejeniya wadda za ta haifar da natija mai kyau.
Tattaunawar Abdulsalam Ibrahim Ahmad kenan da Dr. Murtala Abdullahi Kwara, malami a tsangayar nazarin tattalin arziki ta Jami'ar Umaru Musa Yar'adua da ke Katsina a Najeriya. To har wa yau muna Najeriya, inda wasu jami'an tsaro da ke aikin kula da kan iyakokin ƙasar suka auka cikin mawuyacin halin rayuwa sakamakon rashin biyan su kuɗaɗen alawus na tsawon shekara 2.5. Jami'an tsaron da suka hada da hukumomin kwastam da masu kula da shige da fice na Najeriya sun ce sun kwashe shekara 5 suna gudanar da wannan aiki tun zamanin gwamnatin da ta gabata. Ga dai ƙarin bayani daɗi daga cikin jami'an tsaron da abin ya shafa ya yi a hirarsu da Aisha Aliyu Jafar.
Gaskiya Aisha, muna cikin matsala saboda an kawo mu Joint Border Drill Operation tun lokacin shugaban kasa Muhammadu Buhari. Muka zo tare da sojoji da 'yan sanda da DSS da kuma custom da immigration, muna tare joint team ne. A sector huɗu muke, an fara daga Lagos, Kwara da Cross River da kuma sector ɗin Katsina. Muka fara aikin ana biyan mu kan kari, daga baya abun ya zo ya citura. Tun shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bai sauka ba aka bar biya, muka kai wajen wata 18 ba allowance. A operation idan ya zama ta shekara 2 ne ake yi ko shekara 1.5, amma wannan operation har ya kai shekara 5. Yau muna wata 30 ba kuɗi. Sannan ke san matsalolin security da ake ciki a ƙasar nan. Yau kana aiki nan, akwai ma'aikatanmu da yawa da bandit ma suka ɗauka a har ya Kwara, an kashe immigration wani ya kasai ba labarinsa. Sannan in ki duba matsalar da muke ciki, shi yasa wasu gurɓataccen ma'aikata za a same sun shiga hannu tsubu-tsubu cikin rashin tsaro saboda rashin biyan hakukansu. So yau mu ba mu fata wannan ta faru da mu, kuma muna tsayawa mu wa ƙasar mu adalci saboda muna da baya.
To ya hakan ke shafan harkokin rayuwanku kamar iyali da dai sauran harkokin rayuwa?
Wallahi yanzu ke ga duk da salary ma, kafin in aka yi albashin ma bashi ya muna yawa saboda ba allowance, albashin baya da kyau, especially mu paramilitary, albashin mu baya da kyau wallahi. Na ɗaya kenan. Na biyu, mu muna nan yanzu shekara 5 ba a biya mu ba, yau wata 30 muke bi bashi. Ya kamata a dubi halin da muke ciki a biya mu, saboda kina ganin irin Maiduguri haka ana biyan su, irin sojoji da ke operation ana biyan su, amma mu an kawo mu nan kuma dead zone muke, dead zone inda bandit suke. Kwanan baya Lakura suka zo, fararen Laraba suka kashe sojoji kusa da mu, suka kona motocin sojoji, aka soja huɗu. Yanzu ga mu babu allowance kuma ga wahala. Yau shekara 5, wallahi ina ga miki, a cikin shekara 5 ko wata ɗaya ban samu in zo da iyalina, ga yara, rashin lafiya sai dai a kira ni a faɗa mu in je nemi yan uwana su yi, in akwai a yi, in babu kuma a ci bashi.
To yanzu me kuke so a yi?
Muna kira ga shi National Security Advisor, aikin ƙarƙashin Mangoro yake, ya yi handing over ban Ribadu. Muna kira da hukumar custom da hukumar immigration da duk wanda yake da hannu ga wannan operation din, a dubi Allah, a dubi matsalar da muke ciki, ga yanayin tsadar rayuwa, a biya mu hakukan mu. Kuma operation in ya wuce shekara 2 ya zama wahala, shekara 5 ba a canje ka ba, ba a biya ka ba, wanda ya da ka ji.
Ɗaya daga cikin jami'ai kenan da ke kula da kan iyakokin Najeriya. Da haka agogo muke cewa ƙarfe 7 saura minti 16 a Najeriya da Nijar. Karfe 6 saura minti 16 kenan agogon GMT. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. To a farkon shirin kun ji cewa wata gagarumar zanga-zanga ta barke a biranen Isra'ila da dama na masu neman gwamnati ta dawo da 'yan ƙasar da ke hannun Hamas. Yanzu sai filinmu na taɓa kiɗi taɓa karatu tare da Haruna Shehu Tangaza.
To jama'a masu sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri na Taɓa Kiɗi Taɓa Karatu. Kuma domin gabatar da shirin na wannan makon na gayyato abokin aiki na Awal Ahmad Janyau. Awal.
Barka da Haruna.
Barka da zuwa wannan fili na Taɓa Kiɗi Taɓa Karatu.
Yauwa, barkanmu.
To ba da ɓata lokaci ba sai in ce labarin farko, Awal.
To bari in fara da wannan labari na wata mata da aka kira sunanta Deborah Fizotto.
To.
E, can a ƙasar Brazil ne.
Na'am.
E, to ita dai wannan Deborah ta yi fice a shafukan sada zumunta, musamman ma Instagram.
Na'am.
To amma batun da ya ja hankali musamman a shafin ko kuma kafafen sada zumunta shine yadda ta yi wani mai na gyaran fata haka. To amma da kashinta ta yi.
To fa. Ina jin ka, Awal.
Eh, da kashinta ta yi kuma shi.